A gefe guda kuma an yi kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Al'ummar unguwa uku kwana shida da ke ƙauyen Alu Tarauni sun yi kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ɗauki matakin gaggawa kan wata bola da ke cikin unguwar wadda ta zama babbar barazana ga lafiyar al'umma. Al'ummar wannan yanki sun nemi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taimaka wajen ɗauke wannan bola daga cikin unguwar tare da mayar da ita wani gurin da ya fi dacewa da shara. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Honorable Bashir Dalhatu.
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya kawo mana ɗauki, ya zo a ɗauke mana wannan bola da take unguwa uku kwana shida. Wannan bola ba ƙaramar masifa ba ce a wannan unguwa, duba da matsalolin da muke fama masu ɗimbin yawa da ita. Na farko, wannan bola duk gidajen da suke kusa da ita sun rarake. Abin da ya sa suka rarake kuma saboda wannan ɓeraye. Waɗansu ɓerayen ma ka rasa ma wane irin kala ne, girmansu ya wuce hankali. Haka kana zaune za ka gansu don sun fi gafiya. Waƴansu wallahi ina faɗa maka sun kusa ɗan tantabara haka za ka gani, irin babbar tattabara haka. So sun rarake gidajen mutane haka, kowane gida haka suke shiga. Gashi unguwar gabaki ɗaya a gurɓace take. Wari, mushe da abubuwa na ƙazanta da ake kawowa a wannan gurin. Abin da zai baka mamaki, yaran da suke kawo wannan bola za ka ga sun ɗibo bola daga irin su Sulemani Crescent, Lamiɗa Crescent, gurare nesa, Badawa sun kawo mana a nan unguwar Kundila, Hotoro, duk an kawo a nan. Su ma ya kamata a ce su ma wa'incan unguwannin suna da guraren da za a zuba musu bolan nan, amma a nan tamu za ka ga an kawo. Bayan nan, abun da ya fi ɗaga mana yanzu hankali shine a yanzu ni a karan kaina, ni Bashir Dalhatu, ni a karan kaina na kawo mutane, mutum wanda yake cire macizai wanda ya shiga gidaje kimanin gidaje shida a cikin wannan unguwar. Akwai gidajen da aka cire macizai guda bibbiyu, akwai wanda aka cire macizai guda ɗaɗɗaya, wanda kuma wannan bolar tana ɗaya daga cikin abin da ta haddasa mana wa'annan ƙwari suka zo mana unguwa. Ba dan kawai dai irin harka ta midiya da zan iya mentioning ɗin gidajen da wayannan abubuwan ya faru inda aka je aka cire wayannan macizan. Drainage, magudanan ruwanmu duk ko ina an toshe, ana ruwa gidajen da suke kusa da wannan gurare suna ambaliya. Ga yara waɗanda ba sa zuwa makaranta sun mai da wannan gurin gurin kamar sana'a, kullum cikin kan bolan nan. Haka gidajen da suke kusa da gurin zaka ga ana haurawa, ana zuwa ana musu ɗauke-ɗauke. To wannan gurin muna kira ga mai girma gwamna, na san in Allah ya da matuƙar ya ji wannan saƙon, ina da yaƙini cewa zai zo zai sa a ɗauke mana wannan bola, kuma zai mana converting ɗin gurin zuwa wani abu wanda al'umma za su amfana, kamar makaranta ko kuma gurin da za a koyar da sana'a. Sana'an nan ko ta maza ne ko ta mata ne, a zo a gina mana guri na zamani wanda zai zo ya ja hankalin mutane su zo su koyi sana'a, zai fito da unguwar. Amma wallahi tallahi wannan gurin ba ƙaramin musiba ba ne, kuma mutanen da suke gurin sun sani, sun san halin da ake ciki, sun san cikin musibar da ake ciki. Don haka ina kira ga mai girma gwamna da dan Allah ya yi ƙoƙari ya zo ya kawo mana agaji a wannan gurin, a ɗauke mana wannan abun, musiba ne ta addabe mu.
Da fatan Allah sa gwamnati ta ji wannan koke. Mai sauraro, shirin Idan Gari Ba kake sauraro daga nan Hikima Rediyo gatan al'umma mita 93.7. Kafin shirin namu ya ci gaba, a dakace mu kaɗan. To barkanmu da dawowa. A gefe guda kuma wata mata wadda ake zargin mijinta soja ne.